Tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacinta. Masu kallon mu, za ku kalli cikakkun labaran ranar Matashiya TV. Farko ga muhimman kanin su. Gwamnatin tarayya ta tabbatar da gurfanar da mutane sama da 100 a gaban kotu bisa haƙar ma'adanai ba bisa ƙa'ida ba. Majalisar Dattawan Najeriya ta musanta zargin rabawa sanatoci kuɗi don amincewa da dokar ta ɓaci a Rivers. A yayin da ita ma Majalisar Wakilan Najeriya ta yi watsi da zargin da ake yi mata na karɓar cin hanci don tabbatar da dokar ta ɓaci a jihar ta Rivers. A yayin da ake bikin Ranar Ruwa ta Duniya a yau Asabar, muna tafe da rahoto akan yadda wasu al'ummomin duniya ke shan wahala kafin samun ruwan sha. Kanin labaran kenan, sai ku biyo ni domin kallon cikakkun tare da ƙarin wasu labaran da ke tafe. Masu kallon mu, Assalamu alaikum, barkanmu da rana, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin labaran rana Matashiya TV. A yau muna Asabar 22 ga watan Ramadan shekara ta 1446 bayan zaman manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 22 ga watan Maris ɗin shekarar 2025 miladiya. Sunana Khadija Ahmad Tayar, ga cikakkun labaran. Gwamnatin tarayya ta bayyana cewa daga cikin mutane 347 da aka kama da laifin haƙar ma'adanai ba bisa ƙa'ida ba a faɗin ƙasar, an gurfanar da mutane 143 a gaban kotu bisa samun su da laifin. Ministan ma'adanai na ƙasa Dele Alake ne ya tabbatar da hakan, inda ya ce hakan na daga cikin himmar gwamnatin tarayya na ganin an hukunta mutanen da aka kama da laifin. Kamen mutanen na zuwa ne bayan samar da wata rundunar tsaro a shekarar 2024 da ta gabata da za ta yi aikin kawo ƙarshen masu haƙar ma'adanai ba bisa ƙa'ida ba a ƙasar. A cewar ministan, rundunar da aka kafa ta samu nasarar ƙwato guraren haƙar ma'adanai guda 98, yayin da ta gano wasu haramtattun gurare guda 457, tare da kama wato tare kuma da ƙwato wasu gurare da su ma aka mamaye su fiye da shekaru 10 ba tare da izini ba. Bugu da ƙari, ya ce a halin yanzu gwamnatin tarayya na shirye-shiryen faɗaɗa aikin rundunar zuwa jihohin ƙasar da kuma yin amfani da na'urori domin ganin an sanya idanu akan masu haƙar ma'adanai. Kazalika ya ce daƙile ɗabi'ar haƙar ma'adanai ba bisa ƙa'ida ba, hakan zai taimaka matuƙa wajen ƙara samar da kuɗaɗen shiga a ɓangaren ma'adanan. Ministan ya kuma yaba hukumar yaƙi da masu yiwa tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasa ta EFCC bisa namijin ƙoƙarin da ta yi wajen gurfanar da masu laifin a gaban kotu. Sannan ya ja kunnen masu ɗabi'ar haƙar ma'adanai su ƙauracewa yin hakan ko kuma su fuskanci hukunci. Fadar shugaban ƙasa ta tabbatar da cewa ko kaɗan shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ba shi da wata damuwa akan yadda wasu ke shirin haɗewa a ƙasar a yayin zaɓen shekarar 2027 da ke tafe. Mai magana da yawun shugaban ƙasa kan yaɗa labarai Bayo Onanuga ne ya tabbatar da hakan ta cikin wata wallafa da ya fitar. Yana mai cewa haɗewar manyan jam'iyyun adawar ƙasar guri ɗaya ba komai ba ne illa tubalin rashin nasara. Bayo Onanuga ya ce shugaban Tinubu a halin yanzu ya mayar da hankali ne akan harkar shugabanci don ganin ya sauke nauyin da 'yan Najeriya suka ɗora masa. A cewarsa, masu shirin haɗewa ƙarƙashin inuwa guda ba su da wani buri na kawo ci gaba a ƙasar illa burukan kansu. Bayo na wannan kalami ne bayan wata ganawa da manema labarai da tsohon mataimakin shugaban ƙasa Alhaji Atiku Abubakar ya yi a birnin tarayya Abuja a ranar Alhamis. Atiku ya bayyana cewa 'yan adawa sun shirya tsaf domin tunkarar shugaba Bola Tinubu a 2027 bayan yin wani taro karo na farko da 'yan adawa suka yi a ƙasar kan batun dunƙulewar su guri ɗaya. Daga cikin waɗanda suka halarci taron sun haɗa da tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar Labour Party Peter Obi, wanda Yunusa Tanko ya wakilta, sai tsohon sakataren gwamnatin tarayya Babachir Lawal da tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasir El-Rufa'i, sai sakataren gamayyar jam'iyyun siyasa na ƙasa CUPP Peter Emma da dai sauransu. A yau ake bikin Ranar Ruwa ta Duniya da Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware dukkanin ranar 22 ga watan Maris a matsayin Ranar Ruwa ta Duniya da aka ware domin bibiyar yadda mutanen duniya ke samun ruwan sha. Matashiya TV ta gano wata ƙaramar hukuma a Kano da ke shan ruwan sha da wato da suke shan ruwan sha da karnuka da ke wanka a ciki. Abubakar Murtala Ibrahim na da ƙarshen rahoton.
Dabbobin shiga ciki suke komi?
Dabbobi shiga ciki suke, za su shiga su sha, su yi fitsari a ciki, su yi kashi a ciki, kuma su fito sama. Ko da kare ne in ya zo ba mai hana shi shiga. Shiga zai shiga ya kwanciyarsa, ya sha ruwansa, ya fito yana sabo.
Kai ma da idan ka ga ba ka ga wagiya ci ba.
Sau nawa ana sanar musu? Ai kowa ya san wannan harkar a nan Wara, kowa ya santa. Duk abin da ya zo ya faɗa nan zai sha zai tafi, kuma mu ma za mu ɗiba mu yi amfani da shi.
Ruwan Fafinga kenan da ke cikin ƙaramar hukumar Warawa a Kano, wanda mutane ke sha bayan karnuka da sauran dabbobi sun shiga sun sha sun yi wanka a cikinsa. Da yake yau ake ranar ruwa ta duniya na shekarar 2025, Matashiya TV ta garzaya tare da zakulo irin yanayi da ruwan da mutane ke sha a wannan gari. Kamar yadda kuke iya gani, gurɓataccen ruwa ne, amma a haka ake tiritiri wajen ɗaukar sa a tsakiyar rana duk wada azumin da ke bakin su. Mutanen waɗannan ƙauyuka suka ce wahalar ruwan sha da suke ciki ba ɓoyayyar matsala bace ba, domin kowa a cikin garin ya san da ita. Baya ga shugabanni da aka yi daban-daban waɗanda sun sha miƙa kokensu gare su.
Sau nawa ana sanar musu? Ai kowa ya san wannan harkar a nan Wara, kowa ya santa. Duk abin da ya zo ya faɗa nan zai sha zai tafi, kuma mu ma za mu ɗiba mu yi amfani da shi. Za su kai ƙauyuka kusan 10 suna zuwa nan. Nan ɗin ma shine mai ruwan ma sosai, inda ake samun ruwan sosai. Kowa ya zo ya sha ɗin.
Kai ma da idan ka ga ba ka ga wagiya ci ba. Rana ta sa isa karnukan da ake magana suna ga ba gansu. Ya zama dole dai shi ake sha, ake wanka, ake duk abin da za mu yi, har sallah ma da shi muke.
Kare ma yana shiga, kai ma da kuma idan ka ga agwagi a yanzu.
Eh, zahiri akwai dabbobi da suke ga, akwai agwagwa, akwai karnuka haka suna ga da shanu, duk kuma ga ma a idan kana gani suna gani a gurin.
Karnuka su yi wanka, zabi, awaki, dabbobi wanne kala, duk komai da komai da ka sani dai nan ne matattarar shan ruwansa. Dabbobi shiga ciki suke, za su shiga su sha, su yi fitsari a ciki, su yi kashi a ciki, kuma su fito sama. Ko da kare ne in ya zo ba mai hana shi shiga. Shiga zai shiga ya kwanciyarsa, ya sha ruwansa, ya fito yana sabo.
Dubban mutane ke amfani da wannan ruwa wanda karnuka ke shiga ciki su yi wanka, shanu da jakuna su tsoma baki a ciki. Matashiya TV kuwa har agwagi ta hango a cikinsa kamar yadda kuke iya shaidawa. Yara ƙanana wannan waje dai na shafe tsawon lokuta wajen safarar ruwan sha akan jakuna da amalanken shanu.
Kullum sai na zo safe da yamma. Ƙarfe ruwa muna zuwa daga 8 ka abin da ya ƙasa, da yamma kuma muna zuwa wajen ƙarfe 6.
Sha muke, da wanka, da wanki.
Shanu suna haka, karnuka suna shiga.
Ana sha, ana wanki, ana wanke-wanke, ana ba shanu.
Daga cikin ƙauyukan da ke amfani da waɗannan ruwa akwai Dakata, Abdallawa, Kanwa, Madari, Juma da cikin garin Warawa mai ɗauke da dubban mutane. Malam Shaibu shine mai unguwar Dakata, ya ce matsalar ruwan sha ta shafe sama da shekara 30, kuma dagaci da shugaban ƙaramar hukumar sun san da matsalar.
Matsalar ruwa a wannan gari na Dakata ta daɗe. Ba tun yanzu ba, sama da shekara 30 ake matsalar ruwan nan a Dakata.
Kududdufin Fafin Gadaina da tazarar ƙasa da rabin kilomita guda da sakatariyar ƙaramar hukumar Warawa. Hakan ya sa muka garzaya domin ji daga bakin shugaban ƙaramar hukumar. Sai dai ba mu same shi a ofishi ba duk kuwa da cewar ranar aiki ce. Duk da hakan dai mun sake ƙoƙarin ji daga ɓangaren gwamnatin jihar Kano, inda muka je ma'aikatar raya karkara domin ji daga ɓangaren kwamishinan Abdulkadir Abdulsalam. Sai dai sam aka ƙi bari mu gansa saboda a cewar hadimansa bai san da zuwan mu ba, kuma ba mu kira shi a waya ba. Duk wada cewar mun sanar da mai magana da yawun hukumar kusan mako guda. Mun shafe fiye da awanni 2 domin ƙoƙarin ganin sa tare da ji daga gare shi dangane da wannan al'amari, amma sam aka ki bari mu gansa tare da cewar ba ma zai yi magana da mu ba, tsarin sa ne a haka, matuƙar bai san da zuwan mu ba, ba zai saurare mu ba. Kuma a hakan mun bayyana wa mukarraban nasa abin da ke tafa da mu. Al'ummar waɗannan ƙauyuka dai na roƙo ga gwamnatin jihar Kano da ma tarayya har ma da wakilai a zauren majalisar dokoki ta ƙasa da su yi duba tare da fitar da su daga barazanar rasa rayuka da samun ingantacciyar rayuwa a wannan gari. Abubakar Murtala Ibrahim, Matashiya TV.
Masu kallon mu, kada ku sha'afa, kuna kallon labaran ranar ne daga nan Matashiya TV. Za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na Facebook, YouTube, Instagram da X da TikTok, Telegram akan Matashiya TV. Ko kuma ku wato ku bibiye mu ta kan namba 08096399266. Za mu je mu karɓi saƙon talla, idan mun da labaran zai ɗora.
Assalamu alaikum, ina masu sha'awar ɗaukar nauyin karatuttukan addinin Musulunci, to ga dama ta samu. Duba da gabatowar wata mai girma da falala na Ramadan, Matashiya TV na farin cikin sanar da ku cewa ta shirya kawo muku karatuttuka da suka shafi addinin Musulunci don neman lada a gurin Allah. Ƙofa a buɗe take don ɗaukar nauyin karatuttuka kamar haka: Tafsirin karatun Alkur'ani mai girma daga bakin malamai, karatuttukan littattafan addini daga bakin malamai, kiran sallah, addu'o'in barka da shan ruwa, saƙonnin faɗakarwa da dai sauransu. Matashiya TV za ta iya kawo muku tafsiri da karatuttuka daga bakin malamai daban-daban kai tsaye, ko kuma ɗauka a sanya muku a shafukanmu na YouTube, Facebook, TikTok, Instagram da sauran dukkan shafukan sada zumunta. Ga masu son ɗaukar nauyin shirye-shiryen, maza ku garzayo ofishin Matashiya TV da ke namba 1 ba France Road da ke kan titin zuwa Sabon Gari a Kano. Ko kuma ku tuntuɓi lambobin waya kamar haka: 07060859911 ko kuma 08096399266.
Dukkaninmu jikinmu na buƙatar kayayyaki masu gina jiki da ƙara lafiya, amma za mu samu kayan gina jikin ne daga man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Ingantaccen man girki na Alrayyan Vegetable Oil wanda aka samar daga ingantattun kayan itatuwa na asali masu gina jiki da ƙara lafiyar jikin ɗan adam.
Babu shakka akwai sinadarai masu inganta lafiyar jikin ɗan adam a cikinsa.
Mun karɓi shawarwarin likitoci da masana kiwon lafiya da suka dinga ba da shawara akan a dinga amfani da man girki da aka samar daga ingantattun 'ya'yan itatuwa. Domin kula da lafiyar jikinmu, muka zaɓi amfani da man girki na Alrayyan Vegetable Oil saboda ingancinsa da kuma daɗin ɗanɗanonsa a cikin girki. Akwai manja da aka samar daga kwakwar manja da kuma farin mai wanda aka samar daga ingantattun 'ya'yan itatuwa na asali. Akwai mazubin jarka mai ɗaukar lita 5, akwai mazubi mai ɗaukar lita 10, akwai babban mazubi mai ɗaukar lita 25. Ana samun sa a ko'ina a faɗin Najeriya. Alrayyan Vegetable Oil, man girki da ya dace da ku. A cikin salo na bazata, kamfanin NNPCL ya kaddamar tare da sake buɗe matatar mai ta Warri. Ba mafarki kuke ba, da gaske ne. Kamfanin aiki yake tukuru domin farfado da ɓangaren a Najeriya yadda za a fitar da 'yan ƙasar daga fargaba akan karanci da wahalar man fetur a ƙasa. A ranar Litinin 30 ga watan Disamba shekarar 2024, kamfanin mai mai zaman kansa na Najeriya NNPCL ya kaddamar tare da sake buɗe matatar mai ta Warri da aka kammala aikin gyaranta ta hanyar zamanantar da ita. An kammala aikin gyaranta da kuma inganta ta da kayan aiki na zamani da za ta fara aikin tace gangar gurɓataccen mai 125,000 a kowace rana. Gagarumar nasara kenan. A halin yanzu, matatar mai ta Warri a kullum za ta dinga aikin samar da lita 4,900,000 na man fetur da kuma man dizal lita 2,900,000, yayin da za ta dinga aikin samar da kalanzir lita 1,900,000 a kowace rana. Tabbas, shugaban kamfanin mai mai zaman kansa na Najeriya NNPCL Malam Mele Kyari ya yi namijin ƙoƙari da ya tashi haikan har sai da ya tabbatar ya mayar da wahalar man fetur tarihi a Najeriya. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu da kansa ya saka dawowar matatar mai ta Warri a matsayin manyan nasarori cikin manyan ayyukan da zai irga cewar gwamnatinsa ta yi cikin shekarar 2024. Har ma ya gode wa shugaban kamfanin Malam Mele Kyari da ya jagoranci kamfanin bilhaƙi tare da tabbatar da cewar ya fitar da gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu kunya a idon 'yan Najeriya. Ba ma iya Najeriya ba, kamfanin na iya fitar da mai zuwa ƙasashen makwabta. Matatar mai ta Fatakwal da ke aikin tace ganga 60,000 a kowace rana, ga kuma ta Warri da za ta dinga aikin tace ganga 125,000 a kullum, wanda hakan zai tabbatar da wadatar mai a Najeriya. Saura da me, tun bayan dawowar aikin matatar mai ta Fatakwal, farashin litar mai ya fara sauka a Najeriya. Dama ai al'ada ce ta kasuwa, matuƙar abu yayi yawa, farashinsa na sauka ƙasa warwas. Jinjina ga kamfanin NNPCL da shugabansa Malam Mele Kyari. Godiya ga shugaba Bola Ahmed Tinubu. Tabbas 'yan Najeriya na farin ciki da maraba da wannan gagarumar nasara da kamfanin NNPCL ya samar. Wannan saƙo ne daga 'yan kishin ƙasa.
To madalla, barkanmu da dawowa. Shugaban Majalisar Dattawa Sanata Godswill Akpabio ya musanta raɗe-raɗin da ke yawo cewa ya baiwa sanatocin majalisar cin hancin dala 15,000 domin amincewa da buƙatar Shugaba Bola Tinubu na ayyana dokar ta ɓaci a jihar Rivers. Mai magana da yawun Akpabio, Honorable Ezem Iyabo ne ya musanta zargin rabon kuɗin da Akpabio ya yi.
Akpabio ya bayyana lamarin a matsayin wani ɓangare na wato na tsanar da ake yi masa tun bayan ya hau kan kujerar shugabancin majalisar. Hakan na zuwa ne bayan ɓullar wata jita-jita da ke yawo cewa shugaban majalisar ya jagoranci rabon kuɗi a lokacin buɗe baki da wato buɗe bakin azumi da ya shirya wa sanatoci a gidansa da ke Abuja. Jita-jitar ta zargi shugaban majalisar da raba dala 5,000 ga 'yan majalisar wato ga 'yan uwansa sanatoci a ranar Talatar da ta gabata, yayin da daga bisani kuma ya sake raba musu dala 10,000 a ranar Larabar da ta gabata bayan kaɗa ƙuri'a kan ayyana dokar ta ɓaci a jihar Rivers. Sanarwar ta bayyana cewa tun bayan samun shugabancin majalisar dattawa da Sanata Akpabio ya yi, yake shirya buɗe baki, ba sai a wannan karon ba. Wato Iyabo ya bayyana cewa babu wani dalili da zai sanya shugaban majalisar ya baiwa sanatoci waɗannan kuɗaɗe. Ya ce mutane na yin hakan ne domin ɓata masa suna, inda ya buƙaci mutane da su yi watsi da jita-jitar. A nan ma dai Majalisar Wakilan Najeriya ta musanta zargin da ake yi mata na karɓar cin hancin kafin amincewa da ayyana dokar ta ɓaci shugaban ƙasa Bola Tinubu ya sanya a jihar Rivers. Hakan na ƙunshe ne a cikin wata sanarwa da ɗan majalisa mai wakiltar mazaɓar Galambi ta jihar Jigawa, Honorable Yusuf Shitu Galambi, ya fitar a yau Asabar. Galambi ya bayyana cewa babu gaskiya a cikin zarge-zargen da ake yi musu na karɓar cin hanci kafin amincewa da ayyana dokar ko kuma matsa musu su amince da ita. Sanarwar ta bayyana cewa mafiya yawa daga cikin 'yan majalisar sun goyi bayan ayyana dokar ne domin kare martabar dimokuraɗiyya tare da tsare burukan al'ummar jihar. A cewar sa, 'yan majalisar sun amince da ayyana dokar ne bisa kishin ƙasa da kuma haɗin kan siyasa da zaman lafiya, tare kuma da kare dimokuraɗiyyar ƙasar. Galambi ya ce ya yi matuƙar mamaki da yadda ake yaɗa irin waɗannan jita-jita na matsawa 'yan majalisar wajen karɓar cin hanci kafin amincewa da sanya dokar. A ƙarshe ɗan majalisar ya yi kira ga 'yan ƙasar da su sani cewa 'yan majalisar na yin aiki ne domin samar da daidaito kafin ƙarewar wa'adin dokar. Masu kallon mu, duka-duka cikakkun labaran ranar kenan. A madadin Etan da ya tace su, Abubakar Murtala Ibrahim, sai da na karanto Khadija Ahmad ta nake cewa fatan za mu sha ruwa lafiya.